Kai da yariya ɗin nan ta mutu ba.
What? Yanzu ka shirya zaka gaya min gaskiya ko in sa shi ya ci gaba da dukanka?
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi? Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki ake yi wa sallama.
In ka same ta a raye ba.
Me yasa zaka gudu?
Kai ni fa in ga maka ba wai na gudo daga station ɗin nan ba ne domin wahalar da suke bani.
Dakata.
Sai sun tabbatar da cewa sun taɓa ƴata ce. Dala ka ƙyale ni mana ko dole.
Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama, me kuke jira da shi to?
Dala ku kashe shege.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Oh. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni. Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata.
Nu'aima, Nu'aima. Mutuniyar banza. Daman na gaya maki, duk inda muka haɗu da ke, sai na yi maganinki.
Ke ce, ke ce, na kira ki masoyiya.
Alawar zuciya. Gaskiya soyayya da muke wa junanmu ta kai makura. Wani lokaci sai na ringa ji babu kamar mu a duniya.
Farin ciki na. Ka daina cewa babu wanda zai kai mu a soyayya, bare ma yafi. Na tabbata ko da Romeo and Juliet suka gan mu, sa yaba.
Ƙwarai kuwa alawar zuciya. Dole ne masoya su sallama mana. Domin kuwa mu ke da mulki a cikin duniyar soyayya.
Farin ciki na, ai duk maƙi ganin soyayya ta da kai sai ya sha ƙasa. Soyayyarka a zuciyata tamkar zanen dutse ne da baya goguwa har abada.
Me na yi maka? Ina tun ranar na baka haƙuri.
Kuma ban ƙara zuwa gidan ku ballantana na kula ta. Ka yarda da ni don Allah.
Ki mun shiru! Munafuka kawai. Wallahi sai na yi maganin ki.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi na daina munafunci. Idan na ƙara ka yi min abun da kai niya. Don Allah amma ni ka rabu da ni.
Ƙarya kike, munafukar banza, munafukar wofi. Mara kunyan banza kawai. Wallahi duk in na ƙara ganin ki sai na yi maganin ki.
Tabbas, abin da ke tausa cikin ruwan zafi ya fi zafi, da jinsa kuma zai yi zafi.
Tabbas ina cikin wani hali. Na kasa gane amfanin so. So bai yi ba. So azzalimi ne. Wallahi so guba ne.
Mahaɗin rayuwata. Mai so ya maka kake aibanta shi, kake tsine masa.
Haƙiƙa so ya zalunce ni. So ya illata ni. Domin kwa so ya hana ni sukuni.
Ka faɗa min buƙatarka, ni kuma zan maka ko meye shi. Ko da hakan zai sa na bar duniyar da aka yi ta don Annabi Muhammadu.
Ban san me na muku ba kuka juya min baya. Abba, ka maida ni ɗakin mijina. Ka hana ni kowane irin farin ciki da walwala da nake da shi. Abba, ka hana ni kowace irin dama. Bayan ka san ina son mijina, Abba. Abba, ka bani damata. Abba, me yasa kake so in kasance cikin ƙunci?
Ba haka muke nufi ba, Rafi'at. Babu yadda za mu yi ne, domin abin ya riga ya fi ƙarfinmu. Mun riga mun mai da gurbinki da ƙanwanki Nadira. A lokacin da labarin hatsarinku ya riske mu, aka bayyana mana cewa kin riga kin mutu. Da ni da mahaifiyarki gata, muka yanke shawarar mu mayar da gurbinki da ƙannuwarki Nadira. Domin babu wacce za ta iya riƙe 'yar da kika haifa da Rafid da ya wuce ita. Wannan ne dalilin da ya sa muka yanke wannan shawarar.
Kowane ɗan adam da ƙaddar.
Abba, Abba, don Allah ka maida ni ɗakin mijina. Abba, wallahi ni kaɗai na san matsalar da nake ciki. Abba, ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata, Abba, don Allah.
Kin ga, tashi Rafi'a. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, kin ji ko? Ki ɗan ba mu lokaci kaɗan mu yi bincike akan al'amarin. Kin ji?
A'a Umma, ki daina faɗa haka. Ki daina share min hawaye na. Tuntuni ya kamata ki share min hawaye na, ba ki share min ba, yanzu ki bari in share kayana da kaina. Tun ina yarinya kike share min hawaye, Umma. Yanzu ne ya kamata da ki share min, ba ki share min ba.
Wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.
A kira ki masoyiya, ke ce nan tilo ɗaya.
Haƙiƙa son ki ne ke yawo a cikin zuciyata. Idan ina tare da ke, sai na ga yamma tana saurin yi.
Dare yana bayyana cikin ƙanƙanin lokaci. Wai yaushe ne za ki zama mallakina? Na mai da ke jaririya. Ni ta maki hidima. In ta sanya ki cikin farin ciki.
Babu shakka cikin tafiya akwai hawa da sauka. Kamar yadda rana take fitowa dare kuma yayi. A son da nake yi maka, babu gaurayi. Ban ƙi wa ɗaura mana aure ba. Na mallake ka, ka mayar da ni kamar jaririya. Kai ta tarairaya na tamkar ƙwai.
Kalamanki sun shiga cikin zuciyata. Sun sa na manta kaina. Na shiga cikin wani yanayi mai daɗi.
Farin ciki na ka san me?
A'a, mahaɗin rayuwata, sai kin faɗa.
Ina son ka.
Assalamu alaikum, Umma. Kina nan?
Wallahi ina nan
huta. Ni ko Umma, dama ina so na tambaye ki. To, ko da yake ma ba ma sai na yi tambayar ba.
To, tambaya kuma? Wace iriyar tambaya kenan?
Amma Umma, daman ƙanwa tana iya maye gurbin yayarta a gidan mijinta?
Eh, a'a, za ta iya idan yar ba ta da rai ko kuma ba ta gidan idan ya sake ta. Amma matuƙar yayar tana da rai, ƙanwar ba za ta taɓa auren mijin yayarta ba, sai dai idan ba ta da rai ko kuma ba ta gidan ya sake ta.
Ai ko dai akwai matsala.
Matsala kuma?
Eh, matsala. Domin kuwa Rafi'at yanda take son Rafi't ba za ta taɓa yarda da hakan ba. Amma me yasa Rafi'at ta auri mijin yayanta kuma tana raye?
To, gaskiya wannan kuma ban da sani a kai. Sai dai a tambayi malamai.
Unguwan ma duk baya nan. Shegu kamar sun san gidan nan na zo, kowane tsinan da ya ƙi zuwa. Assalamu alaikum.
Allah ya sa ba wata rigiman kuma malam ya je ƙara janyo mun ba.
Salamu alaikum. Kai.
Wa alaikum salam, ina zuwa. Wa alaikum salam.
Ah, Sadajiya.
Na gajiya.
Ya garin?
Lafiya lau.
Ya kike?
Lafiya lau, ya kasuwa?
Alhamdulillah. Mai gidan naki fa?
Ai ko yanzun nan ya fita, amma ya ce min zai dawo ba da daɗewa ba.
Albishirinku 'yan kasuwa masu neman dandali fuskar jama'a domin gudanar da kasuwanci cikin aminci. Gare ku Ayman Plaza domin ci gaban kasuwancinku. Ayman Plaza ta yi duba zuwa zamani, don haka ta yi muku gini irin na zamani da ban ɗaki a kowane shago. Ga parking space da security na awa 24 a dukkan kwanakin mako. Kula da hakan zai ba ku daman yin kasuwanci cikin kwanciyar hankali domin ci gaban kasuwancinku. Kar ku bari a barku a baya. Samu naka a AFH Doka Jos Road by Lagos Street ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07060819494 ko kuma 08162139835 ko kuma 08057599786. Ayman Plaza, ɗaya tamkar da dubu.
Lafiya dai ko?
Matan shi nawa dan Allah?
Ni kaɗai ce.
Da Allah. Ya za ki raina mu hankali? Kishin naku za ki nuna mu? Kishin naku za ku nuna mun na mata bakin ciki ke so ki mun?
Ki gaya min inda gidan ɗaya take na je in je in same shi a can. Ya zaki ce min wai ke kaɗai ce? Ɗazu fa ya zo shago na ɗazu ɗazun nan. Ya ce dan Allah in taimaka an so mai ragon suna, matar shi za ta haihu ko gobe ko jibi. Sa'an nan in ganki wayan sungulli ki ce min wai ke kaɗai ce. Dan Allah ya haƙuri. To na ji, ina ne gidan? Dan Allah ki gaya min.
Malam, na faɗa maka babu kowa. Na ce maka ka je ka dawo. An jima kaɗan.
Wa? Ni zan je in dawo? Ke a tarihi kin taɓa jin inda Yusuf Gwalmi ya zo an san bashi ya je ya dawo? Ai ba na zuwa. Ai dama mun yi ta da wajewa, idan na zo bai bani kuɗi na ba. Ke ce sabuwar amarya da ke ce haihuwa ce zaki yanzu ko? To dama na san kayan ɗakin ku sababbi ne, su kwanukan nan, su firij ɗin nan, in shiga in ɗibo su in je in kai kasuwa in haɗa kuɗi na. Dama abin da muka yi da shi kenan.
Taɓɗijan. Lallai an gaya maka shi ya mun? To kayana daga gidanmu na zo da shi.
Ba abin da ya shafe ni, alkawarin da ya ɗauka kenan. Ke bari.
Wallahi tallahi in ka tsallake cikin nan gurin sai na yi maka ihun kwarto.
Wa?
Kwarto.
Mene?
Kwarto.
Ha ba yarinya. Ke gwalimi zaki mawa sharrin kwarto?
Eh.
Kan bara uban nan. Kin san dai rashin mutunci na bai ƙara liman ba, bai gyara mai galba ba, na ƙanana ƙananan ƙwari na nan cikin unguwan nan. To wallahi bari in gaya miki, in kin ga na taka kafa daga nan zuwa nan gurin, to wallahi mai gidanki ya dawo ya bani kuɗi. Ni kike ma fatsara? To bari in gaya miki, akan mijinki zan ƙare. Ai dama na san ku matan aure da shari, amma idan na bari ya dawo sai in mai duk rashin mutuncin da nake so na mai. Jibeta kuma bari in ƙara jaddada miki, wallahi daga yau shinkafar da yake zuwa ya ansa mudu ɗaɗɗai gashi na kambo har wani ja kike ta kan loka ɗaɗɗai da yake zuwa yake ansa, to wallahi na daina bashi. Daga yau ki sa raina ba za ki ƙara cin shinkafar nan ba. Wallahi ina nan ina jiran shi, Allah ya dawo da shi lafiya. Anya ma mutumin nan baya gida kuwa?
Lallai mamala, wallahi zai zo ya same ni. Sai ƙarya da sunana?
Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa. Wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.
A kira ki masoyiya, ke ce nan tilo ɗaya. Wayo zinariya, hasken ki yake waya. Gurbi na zuciya, ya kekewaya. Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce, na ce ke ce. Ke ce madin rayuwa ta, madin rayuwa ta, madin rayuwa ta.
Kowane ɗan adam yana da irin tasa ƙaddarar.
Me yasa tawa ƙaddarar ta sha bamban da ta kowa? Me yasa bata zo min lokacin da nake cikin baƙin ciki ba, sai lokacin da nake cikin farin ciki?
Mafiya yawan lokuta ba mu muke gayyato ƙaddara cikin rayuwarmu ba. Kawai tana zuwa ne kwatsam, ko mun gayyace ta ko ba mu gayyace ta ba. Sannan Allah ne kaɗai ya san dalilin da ya sa muka zama ma'aurata.
Rafiq.
Nadira.
Ina so ka sake ni.
Ranka da yariya nan ta mutu ba.
What? Yanzu ka shirya za ka gaya min gaskiya ko in sa shi ya ci gaba da dukanka?
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi? Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki ake yi wa sallama.
In ka same ta a raye ba.
Me yasa zaka gudu?
Kai, ni fa in gaya maka, ba wai na gudo daga station ɗin nan bane domin wahalar da suke bani.
Dakata. Sai sun tabbatar da cewa sun taɓa 'yata ce. Dala ka ƙyale ni mana ko dole.
Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama, me kuke jira da shi to?
Dala ku kashe shege.
Introducing Ayman Plaza, the latest addition to the vibrant cityscape and your prime destination for retail or commercial spaces. Are you an entrepreneur seeking a thriving location for your business? Look no further. Ayman Plaza is here to elevate your ambition and redefine success. Ayman Plaza understands the needs of modern businesses. Our state-of-art facilities and amenities are designed to support your operations, from ample parking spaces, restroom in every shop, 24/7 security and maintenance services. We have taken care of all details so that you can focus on what matters the most, your success. The time is now to secure your place in the spotlight at AF8 Doka, Jos Road by Lagos Street, Kaduna, or contact us on 070 6081 9494 or 081 6213 9835 or 080 5759 9786 to rent your ideal space at Ayman Plaza.
Mahaɗin rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, ya zanayi rayuwata, wayo mahaɗin rayuwata, hobi. Mahaɗin rayuwata, rayuwata, mahaɗin rayuwata. Oh. Kowane ɗan adam da ƙaddarar da take biyarsa, mai zafi ko ƙalilan, a nesa ko a kusa, wani za ya daure, wani zai kasa jure tasa. Sanadin soyayya ka zama kamar majanuni.